Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Trump na cewa baya gaggawar kaddamar da hari akan cibiyar nukiliyar Iran. Jami'an lafiya a Kenya sun dakatar da dashen koda a wasu asibitocin ƙasar bayan zarge-zargen da ake cewa ana safarar wasu sassan jikin ɗan adam. A Najeriya, jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki na can na ƙoƙarin shawo kan wani sabon rikici da ke ƙoƙarin sake kunno kai a jihar Filato.
Yanzu dai abin da yake faruwa shine jami'an tsaro mun yi ini da mitin da su, mun gaya musu matsalolin da suke faruwa da mu, sun kuma sun gaya mana irin matakan da za su ɗauka akan kwantar da hankalin jama'a don kar wani abu ya sake tashi.
Hukumar kwastam a Najeriya ta sanar da cewa ƙungiyar Boko Haram ta kashe jami'anta guda uku a jihar Kebbi. To kafin mu ji wannan da masu rahotannin, sai Aisha Shariff Baffa ta gabatar da labaran duniya.
Shugaba Trump ya ce baya gaggawar kaddamar da hari akan cibiyar nukiliyar Iran. Da yake magana da manema labarai, ya musanta rahoton cewa ya jingine batun Isra'ila za ta kai wa ƙasar hari. To amma ya yi amana Iran din na son a tattauna don cimma matsaya. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa Iran da Amurka na jan kafa wajen cimma matsaya akan yarjejeniyar nukiliyar Iran. Da yake jawabi yayin wata ziyara a Tehran, Rafael Grossi ya ce Iran na dab da kera makaminta na nukiliya. Mr. Grossi ya ce hukumarsa za ta ci gaba da ƙoƙari wajen ganin an samu mafita.
What is important is that we play a constructive role.
Ya ce abu mai mahimmanci shine mu taka muhimmiyar rawa. Ga wasu hakan mataki ne mai kyau, amma ga wasu abin ba haka ba ne. Babban mai shari'a na Birtaniya ya yi watsi da buƙatar wata ƙungiya mai rajin kare Falasɗinawa akan kama ministan harkokin wajen Isra'ila da ke ziyara a ƙasar. Ƙungiyar mai suna Rijaf Foundation da aka fi sani da ɗaukar matakin shari'a akan sojojin Isra'ila ta ce Mr. Gideon Sa'ar shi ne ke da alhakin laifukan yaƙin da ake aikatawa a Gaza. Ƙungiyar ta kuma zarge shi da ƙarfafa amfani da azabtarwa da kuma take dokokin ƙasa da ƙasa. Ministan, wanda ke ziyara a London domin tattauna batun abubuwan da suka shafi Gabas ta Tsakiya da kuma Birtaniya, ya musanta zarge-zargen. Wata mota da ke tafiya akan igiya ta faɗo ƙasa a kudancin Italiya, inda ta kashe aƙalla mutum huɗu. Lamarin ya faru ne a Montefeltro, a wani tsauni da ke da nisan kilomita 45 daga ƙasa a kudu maso gabashin Naples. Wasu rahotanni sun ce ɗaya daga cikin igiyoyin da motocin ke tafiya a kansu ce ta yanke, sai motar ta faɗo ƙasa. An samu ceto mutum 16 daga cikin wata motar. Kamfanin da ke kera motocin ya kira wannan lamari a matsayin babbar iftila'i. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce tattaunawa da ake yi a Paris domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine na da matuƙar muhimmanci kuma abu ne da kowa ya yarda da ita. Shugaban ya yi jawabi ne bayan ganawa da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma jakadan Amurka na musamman Steve Witkoff, inda suka zauna tare da wasu wakilan Ukraine da na ƙasashen tarayyar Turai da ke goyon bayan Ukraine. To sai dai kuma Mr. Macron bai bayar da cikakken bayani a game da yadda za a cimma yarjejeniyar zaman lafiyar ba. Steve Witkoff ya je Paris ne bayan tattaunawa da shugaban Rasha Vladimir Putin. Da yake magana da BBC, wani ɗan majalisar Ukraine Vadim Halaichuk ya ce fatan ƙasashen Turai za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen suke.
Unfortunately, we don't see that Russia is taking it
Ya ce abin takaici ba mu ga Rasha na ɗaukar wannan batu da muhimmanci ba, sannan ita kanta Amurka ba ta wani ƙoƙari wajen ganin ta matsawa Rasha lamba kan tsagaita wuta da kuma cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Jami'an lafiya a Kenya sun dakatar da dashen koda a wasu asibitocin ƙasar bayan zarge-zargen da aka yi cewa ana safarar wasu sassan jikin ɗan adam. Matakin ya biyo bayan wani bincike da wutar kafar yaɗa labaran Jamus ta yi, inda aka alakanta wasu asibitocin Kenyan da sai da sayar da wasu sassan ɗan adam. Rahotanni sun ce yawancin waɗanda ake yi wa dashen ƙodar na zuwa ne daga ƙasashe kamar Jamus da Isra'ila da kuma Rasha, yayin da masu bayar da ƙodar kuma ake zuwa daga Azerbaijan da Kazakhstan da kuma Pakistan.
Tuni da asibitocin ƙasar suka musanta zarge-zargen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Aisha Sharif Baffa. To madalla, za mu soma rahotanni ne daga Sudan, inda jami'an lafiya ke cewa an mayar da birnin El Fashir na Sudan ɗin tamkar wani gidan yari, sannan ana aikata kisan kiyashi. Bayan shafi kwanaki ana gwabza faɗa da kai hare-hare a birnin da ke Darfur. Ga fassarar rahoton Camila Mills.
Ƙungiyar likitoci ta ƙasar Sudan ta ce farar hula ba sa da wani wurin da za su je domin samun mafaka. Kuma mayaƙan RSF na kai wa gidaje da asibitoci da masallatai da kuma makarantu hari. Haka kuma ƙungiyar likitocin da masu aikin sa kai sun ce farar hula fiye da 50 ne aka kashe a faɗan baya-bayan nan da aka yi tsakanin sojojin Sudan da mayaƙan RSF. El Fashir dai shine babban birnin arewacin Darfur, kuma wuri ne da mayaƙan RSF suka yi wa ƙawanya kusan shekara guda. Shine wurin da sojojin ƙasar suke da sansani na ƙarshe a yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe mutane fiye da 400 a ƙarshen makon nan. Sojojin Sudan da mayaƙan RSF sun shafe fiye da shekara 2 suna yaƙi da juna. Haka kuma rikicin ya yi sanadin mutuwar dabban mutane tare da raba miliyan 13 da mahallansu. A baya-bayan nan aka yi wani taro a birnin London da zummar neman hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar wannan rahoton. Amurka da Somalia sun kai wani hari ta sama kan masu kishin Islama a yankin, ko in ce a yaƙin da suke yi a ƙoƙarin ƙwace wani gari mai mahimmanci a tsakiyar ƙasar, in ji gwamnatin ƙasar kenan. Harin da aka kai kan Adan Yabal da ke arewacin Mogadishu, babban birnin ƙasar, ya zo ne sa'o'i bayan da Al-Shabab ta kai farmaki kan garin da ke matsayin babbar matatar kaddamar da har-haren soji. A wata sanarwa da ma'aikatar watsa labaran Somalia ta fitar a shafin X, ta ce daga cikin 'yan ta'adda 12 da aka kashe a harin ta sama akwai wasu manyan mayaƙan Alka'ida. Ga wakilin na Legas Umar Shehu Elleman da ƙarin bayani.
Faɗin na baya-bayan nan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar sake bullowar mayaƙan jihadi a Somalia bayan karuwar hare-haren 'yan bindiga, ciki har da wanda aka kai kan ayarin motocin shugaba Hassan Sheikh Mohamud a watan jiya. Ƙungiyar Al-Shabab da ke riƙe da yankuna da dama na kudanci da tsakiyar Somaliya ta kwashe kusan shekaru 20 tana yakar gwamnati domin kafa daular Islama. Dakarun wanzar da zaman lafiya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tarayyar Afirka sun taimaka wajen tunkarar mayaƙan jihadi a shekara ta 2022 da kuma shekara ta 2023, amma har yanzu ƙungiyar ta kasance babbar barazana. Ta ƙara da cewa harin da jiragen yaƙin Somaliya da rundunar sojojin Amurka ta AFRICOM suka kai a yammacin jiya Laraba na da nufin murƙushe barazanar da 'yan ta'adda ke yi. Harin na baya-baya da aka kai ya afka kan wasu wurare da 'yan ta'addan ke amfani da su wajen gudanar da taro da kuma samun mafaka. A shekarar 2016 ne ƙungiyar Al-Shabaab ta ƙwace Adan Yabal da ke yankin Shabila ta tsakiya kafin daga bisani dakarun gwamnati su kwato garin a shekara ta 2022. An gwabza kazamin fada da sanyin safiyar Laraba bayan mayaƙan Al-Shabaab sun kai farmaki a garin. Mutum biyu da ke zaune a yankin sun shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP cewa mayaƙan sun karɓe iko da Adan Yabal. Gwamnati bata bayyana ko wane ne ke riƙe da iko a garin a halin yanzu ba. A wani labarin kuma, rundunar sojin ƙasar ta ce ta kashe akalla mayaka 35 a kusa da birnin Baidoa a ranar Alhamis bayan da suka yi yunkurin kai hari kan wani sansanin soji da ke can. Shugaban Mahmud ya yi watsi da ikirarin da Al-Shabaab ke yi cewa tattakar mayaƙan.
A gaida Umar Shehu 'yan Leman da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, hukumar kwastam ta ƙasar ta sanar da cewa ƙungiyar Boko Haram ta kashe jami'anta uku a jihar Kebbi a lokacin da suke kan aiki. Hukumar ta kuma bayyana cewa 'yan bindigar sun kuma kona motar da jami'an na take aiki. Ga rahoton Abdu Halilu.
Babban jami'in hukumar ta hana fasawa kwari a Najeriya, Bashir Adewale Adeyemi, shine ya sanar da maganar kisan jami'an hukumar guda uku a jihar Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ya kuma sanar da haka ne a lokacin wata ziyara aiki da ya kai a jihohin Neja da Kogi. Jami'in ya yi gargaɗin cewa 'yan ƙungiyar ISWAP na gudanar da ayyukansu a kan iyakar Bambana a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bargu da ke cikin jihar Neja.
Abinda ya danganta da wata babbar barazana ta ɓangaren tsaro game da gudanar da ayyukan wannan hukuma ta hana wasu ƙwauri a yankin. A game da kisan jami'an hukumar ta kwastam guda uku a jihar ta Kebbi, babban jami'in ya sanar da cewa an kai musu hari ne irin na ƙofar rago a ofishinsu da ke Bacaka a jihar ta Kebbi. Jami'an na kwastam sun ƙetara rijiya da bai a baya bayan da suka kama daga wasu 'yan samoga jarka 500 na man fetur a kan boda Bambana, kuma ana tsammanin waɗanda suke ɗauke da man za su kai shi ne ga 'yan bindiga domin yin amfani da shi wajen kai hare-hare. Ya kuma yi kira ga sauran jami'an tsaro da su inganta hulɗarsu da mu'amala tare da sauran jami'ai masu sanye da kayan sarki a yankin, da kuma jan hankali ga sauran jami'an hukumar da su riƙa taka tsantsan game da irin wannan barazana ta tsaro da suke fuskanta a yankin. Ya jaddada cewa ƙungiyar 'yan ta'adda a yanzu haka na gudanar da ayyukanta a yankin jihar Neja da Kebbi da kuma jihar Borno, wanda suka hada da ƙungiyar ISWAP da ta Boko Haram da kuma ta Lakurawa, kuma suna ci gaba da kashe-kashen rayukan jama'a a cikin al'umma. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har wa yau kan batun da ya shafi tsaron a Najeriya, jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki suna can suna ƙoƙarin shawo kan wani sabon rikici da ke neman kunno kai a jihar Filato, inda wasu Fulani makiyaya ke zargin an halaka masu shanu akalla 36, wasu da dama kuma ana jinyar wasu sakamakon ba da guba a wani, ko in ce ba da guba a wani yalo da suke zargin wasu manoma sun yi a yankin ƙaramar hukumar Basa ta jihar Filatan. Muhammad Nur Abdullahi, tsohon shugaban reshen ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Plateau kuma jami'in watsa labarai na ƙasa na ƙungiyar ta Miyetti Allah, ya bayyana yadda suke kallon wannan ƙoƙari da ake wajen kwantar da hankalin jama'a game da aukuwar wannan lamari. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Yanzu dai abin da yake faruwa shine jami'an tsaro wanda suka hada da 'yan sanda da soja sun kwantar mana da hankali, wanda shi babban jami'in soja wato GOC na Rukuba Barracks ya je gurin da aka yi kashe shanun nan, ya ga gawarwakin shanun, kuma ya kwantar mana da hankali, ya ce za su ɗauki mataki wanda ya kamata. Kuma nan take yau mun yi ini da mitin da su, mun gaya musu matsalolin da suke faruwa da mu, kuma sun gaya mana irin matakan da za su ɗauka.
To kuma kun fara gani a ƙas?
A yanzu haka da muke magana, shugabannin mu na jihar Plateau suna nan suna ta mitin da DIG, wato na wannan zone ɗin daga Makurdi. Inspector General Police ya turo shi ya zo ya zauna da mu, ya ji me matsalolin kuma me muke so a yi, kuma su ga abubuwan da za a ɗauka. Don haka mun gamsu da abun da jami'an tsaro suke yi a jihar Filato akan kwantar da hankalin jama'a don kar wani abu ya sake tashi.
To me ya auku har aka kai ga kashe su waɗannan dabbobi?
To zargin da muke yi shine wasu manoma ne suka siyo yalo, suka sa masu guba, suka je suka wadar inda shanu suke kiwo, kuma shanu ba mu sani ba suka je suka ci wannan yalon, suka shanu dai 36 jiya suka mutu, ana ta jinyan wasu har yanzu. Don haka abun ya ɗaga hankali, ya tayar da hankalin makiyaya da irin abubuwan da suke faruwa.
To gaba ɗaya shanu nawa ne aka rasa?
Yanzu dai a lissafi shine shanu 36 a jiya, shauran kuma ana ta sayan magani ana yi musu, ba mu sani ba ko za su samu sauƙi ko kuma zai kai ga sai mun rasa wasu a ciki. Yanzu dai muna nan muna ta faman jinyansu.
To amma me yasa kuke jin aka sawa yalon nan guba aka kai inda shanun suke kiwo?
Ai abu ne wanda an saba da shi a jihar Filato, ko kwanan bayan nan bai wuce sati 2 a karamar hukumar Mangu mun samu irin wannan inda aka je aka poisoning ne ruwan sha wanda dabbobi suka sha, shanu sun kai 29 da suka mutu a wannan ma. Don haka abu ne wanda aka saba, suna so su karya tattalin arzikinmu ya zama bamu da katabus, in suka kora mu nan mu yi, idan suka ci mana mutunci ba yadda za mu yi.
To amma anya ba wai ku ne ke masu ta'adi a gonaki ba kuwa?
Yanzu fa rani ne, watan 4 muke babu gona, ba fara noma ba, don haka wane gona muka barnata? Ba maganan barnan gona ba ne, maganan karya tattalin arziki ne.
To amma ta yiwu ai duk damina ne kuke addaba su da ta'adi a gonakin.
Mu kuma al'ada irin tamu, tun da saniya ba abu ne da za ka sa aljihu ba, dole wata rana za ta yi ɓanna. Idan ta yi ɓanna, muna jin ƙaiƙayi a zuciyarmu cewa dole sai mun biya mai gona, saboda al'adarmu ta gaya mana cewa ba a zalunci a arzikin mutum. Idan kai zalunci, arzikinka zai samu matsala, ba sai an poisoning ɗinsu ba.
Muhammad Nur Abdullahi kenan, jami'in watsa labarai na ƙasa na ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta wasu labarai, kuma gaba cikin shirin akwai labarin wasanni. Har wa yau muna Najeriya, yayin da rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce za ta hukunta wasu jami'anta da aka gani a cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna wasu 'yan China na rarraba musu kuɗi. Rundunar 'yan sandan ta yi Allah wadai da abin kunyar da ta ce jami'an nata sun yi, wanda kuma ta bayyana a matsayin abin da ya saba ka'ida da dokokin aiki. Rundunar ta ce za ta tabbatar da hukunta jami'an nata domin ya zama izina ga wasu jami'an masu aikata rashin da'a. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Bidiyon, wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta kuma ya janyo cece-kuce a tsakanin al'umma, na nuna yadda wasu 'yan China biyu ke bi ɗaya bayan ɗaya suna miƙawa kowane ɗan sanda kuɗi kimanin naira 5,000, su kuwa jami'an suna ta karɓa cikin farin ciki. Hakan ne ya sa rundunar 'yan sandan ta gudanar da bincike kuma ta gano jami'an nata, inda ta ce a yanzu haka suna fuskantar hukunci. A cikin sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, rundunar ta jaddada ta na ɗabbaƙa yin aiki cikin ƙwarewa da kuma samun amincewar mutane. Kakakin rundunar ya kuma nanata cewa irin waɗannan ayyukan sun saɓawa dokoki da kuma kima da darajar da rundunar 'yan sandan take da ita. Ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ba za ta lamunci irin waɗannan halayya da ma wasu ayyukan rashin ɗa'a ba wanda ke rage yarda da amincewa da al'umma ke da shi a kanta. Duk da dai bai ambaci irin hukuncin da za su fuskanta ba, kakakin 'yan sandan ya tabbatarwa da al'umma cewa za a yi adalci. Har ila yau rundunar 'yan sandan ta gargaɗi ɗaiɗaikun mutane da ma ƙungiyoyi da ke amfani da 'yan sanda a matsayin masu ba su kariya ta musamman da su guji aikata wasu abubuwa da za su wulaƙanta ko raunata kima da mutuncin jami'anta da kuma zubar mata da daraja. Wannan dai ba shine karon farko da rundunar 'yan sandan ƙasar take hukunta jami'anta ba saboda dalilai na rashin da'a, inda a wasu lokutan hukuncin kan kai ga kora daga aiki ko kuma rage mukami. Ko a ranar 11 ga watan Disamban bara, rundunar 'yan sandan ƙasar ta kori jami'anta biyu da ke jihar Oyo bayan sun buƙaci wata 'yar Netherlands ta ba su kuɗi, wanda shi ma aka gani a cikin wani bidiyo. Haka zalika, a watan Janairun 2024 wani bidiyon makamancin wannan ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna wani jami'in ɗan sanda na buƙatar wani mai mota ya bashi kuɗi kafin ya bar shi ya wuce, wanda rundunar 'yan sandan ta sha alwashin gudanar da bincike kai da kuma ɗaukan matakin da ya dace. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana nuna damuwa dangane da karuwar cin zarafin yara da suka yawaita a sassan ƙasar. Na baya-bayan nan da aka gani a jihohin da ke yankunan arewacin ƙasar sun ɗaga hankulan iyalai, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a.
Ɗan shekara 8 sai yaron na ya ɗauki biskit wanda bai wuce naira 50 ko 70 ba. Wannan ya sanya shi baban nashi ya samu igiya ya ɗaure mishi ƙafafuwa guda biyu kuma ya watsa mishi ruwan zafi. Wannan ya sanya ƙafa ta ci gaba da riɓewa, ta ci gaba da ja igiyar, ta ci gaba da cin kafai, ta ci gaba da cin kafai, har ta kai ga matakin da kafin kafafuwan shi da zuwa sama-sama suka riɓe.
Ya girman matsalar take a yankunan ku? Shin wani irin lahani irin wannan cin zarafi ke ga rayuwar yaro? Me ya kamata a yi domin kawo ƙarshen irin waɗannan nau'ika na cin zarafi? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To.
Madalla, gobe da maraice idan Allah ya kai mu wannan shiri zai zo muku, sai ku aiko da ra'ayoyinku. Gwamnatocin ƙasashen Nijar da Najeriya sun kawo ƙarshen tsamar da ke tsakanin su tare da alkawarta haɗa ƙarfi da ƙarfe don tunkarar matsalolin da ke addabar su da kafa wani dandali na tattauna muhimman batutuwa. Kimanin watanni 20 kenan da hulɗar diflomasiyya ta yi tsami tsakanin su bayan sojoji sun kifar da zababbiyar gwamnati ta Bazoum Muhammad a watan Yulin 2023. An cima daidaiton ne a ziyarar da ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya kai Nijar ɗin. Ga dai ƙarin bayani da ya yi wa Abdullahi Bello Diginza.
Mun tattauna abubuwa da suka shafi zamantakewan makota tunda Allah ya haɗa mu. Nijar ba za ta iya kwashe kayanta ta bar makotaka da Najeriya ba. Haka zalika Najeriya ba za ta iya kwashe kayanta ta bar makotaka da Nijar ba. Akwai abubuwa da dama da suka shafi tsaro misali, wanda muka amince ya kamata mu ci gaba da tattaunawa mu fito da hanyoyin da za mu ci gaba da haɗa kai. Akwai ma'aikatar haɗaka na tsakanin Najeriya da Niger, Nigeria Niger Joint Commission, wanda da Najeriya ɗin da Niger ɗin dukansu biyu ba su da irin wannan haɗakan ko ƙawancen na dindindin da wata ƙasa sai da junansu. Akwai kuma zama da shawarwari da ake yi akai-akai wanda da an daina su, yanzu muna so mu dawo da su, wanda ake yi za a haɗa gwamnoni da suke kan iyakar Najeriya da Niger da sarakuna, manya-manyan sarakuna. Akwai mitin da ake yi har ma a matakin ƙananan hukumomi ne kuma ake tantance matakan da za a ɗauka dangane da tsaro da iyaka da kuma bunƙasa kasuwanni da suke kan boda da suke kan iyaka. Bugu da ƙari mun gayyaci shi Minista Sangara da ya ziyarci Najeriya nan ba da daɗewa ba domin a ci gaba da tattaunawa.
Na'am, Honorable Minister, an fara takun saƙa tsakanin Najeriya da Nijar kusan shekara 2 da suka gabata. Lamarin da ya sa har Nijar ɗin ta fice daga ECOWAS wadda shugaban Najeriya ke jagoranta. Wani zai ce me yasa sai yanzu ake wannan tattaunawa, kamar an makaro?
Eh to, ka san wasu ku har yanzu ba su fahimci yadda diplomasiya take tafiya ba. Ita diplomasiya ba wai kaman social media ba ne, sha yanzu magani yanzu, ba haka take ba. In ka duba tarihi za ka fahimci cewa wato diplomasiya tana tafiya ne akan komai ana yin shi kan gaba, kan lokaci. Don haka lokaci ne yayi da za a daidaita tsakani, alhamdulillah kuma an daidaita tsakanin.
Na'am, daga cikin batutuwan da kuka tattauna ka ce akwai abubuwan da suka shafi tsaro, wanda kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka shafi taɓarɓarewar dangantaka tsakanin ƙasashen nan biyu, lamarin da ya sa a baya-bayan nan hukumomi a Nijar ɗin suka bayyana ficewa daga ƙawancen dakarun da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Shin kun taɓo wannan batu?
Mun taɓo shi mana, mun taɓo shi, mun tattauna. Kowa ya sani cewa abin da ya shafi tsaro abu ne da ya shafi ƙasashe gabaki ɗaya, ba ma Nijar ba kawai, har da Mali da Burkina Faso duka. Saboda haka dukkan ƙasashen da suke yankinmu da suke makotaka da mu, muna ci gaba da shawara da su, muna ci gaba da tattaunawa da su yadda za a magance abin, domin su ma ya dame su, ba mu kaɗai ba ne. Kuma ko da sun fice ma sama a ce sun fice daga aikin da muke yi a MNJTF ɗin, ai ba za a fasa wato haɗa kai ba wurin yaƙi da ta'addanci.
So yanzu bayan wannan ganawa taku, yaya alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar za ta kasance? Za ta koma kamar yadda take a baya?
Insha Allah kuwa. Ai in ka saurari bayanin da shi Minista Bakari Sangare ya yi a wurin, ya faɗa, ya ce yanzu an koma zaman lafiya da so da ƙauna kamar yadda ake a da.
Ministan harkokin wajen Najeriya kenan Ambasada Yusuf Maitama Tuggar. To koya 'yan Nijar ɗin suka ji da wannan sasanci da aka samu tsakanin Najeriya da ƙasarsu? Cima Ila Yusufu ta tattaro mana ra'ayoyi.
Mu dai mun ji daɗin sulhun da aka samu tsakanin ƙasar Nigeria da Niger. Don Niger da Nigeria kamar Hassan da Usaini ne, muna ma'amala sosai, kuma akwai harkokin kasuwanci da muke yi tsakanin Niger da Nigeria. Kenan wanga sulhu da anka samu abu ne da ya zo lokacin da ake buƙata a samu a gane ma juna.
Duk inda aka je aka zo, kamar yadda ministan mu na cikin gida ya gayyace duk ma wanda ya nemi ya raba ƙasar Nijar da Najeriya.
To aikin banza ne zai domin ba zai yi nasara ba. Domin al'umma ce ɗaya wadda take da tarihi tsawon shekaru aru-aru, don babu wani dalili da zai sanya wa wani abu in ya zo ya faru wani ya yi amfani da shi domin raba kawunan wannan al'umma guda biyu.
Zance ne na tsakanin Hassan da Usaini, dole ne hulɗa na ƙasa da ƙasa na tsakanin ƙasashen ga sai an hidda wani san rai, sai an hidda wani san kai, sai an tsaya tukuru tsakani da Allah, ba da san rai ba san kai ba. Dole ne muna so ban maso Allah ya haɗa ƙasashen ga guda biyu, cuɗayya ta shiga, ba ka iya bambanta zamantakewa. Yau Allah kaɗai ya san cikin ƙasashen guda biyu, 'yan ƙasashen duka gaba ɗaya wanda suke nan suna harkokinsu, suna zuwa suna komowa.
Su mazaunan Najeriya da na Nijar ba su ne ba suka samu matsala a tsakankaninsu. Dama dai irin wannan abubuwa suka faru, bayan Allah 'yan ƙasa ne ke ji a jikinsu. 'Yan Najeriya sun ji a jikinsu, mu 'yan Nijar mun ji a jikinmu. To Allah ya sa wannan ya zama musu wa'azi.
Ra'ayoyin wasu 'yan Nijar kenan. To yanzu kuma sai labaran wasanni. Yanzu haka ina tare da abokin aiki na Umar Mika'il domin jin yadda take kayawa a duniyar wasanni. Umar, barka da shigowa.
To Umar masan da yake.
Na san yau za a kammala zagayen kwata final na Europa League ko?
Kwarai kuwa, Umaima.
To kamar me ke faruwa?
To abin da ke faruwa shine waɗannan wasanni na gasar ta Europa League baki ɗayansu yanzu ake buga su, kuma an tafi hutun rabin lokaci. Sakamakon kuma da yake a tsakanin ƙungiyoyin shine babban wasa wanda Manchester United ke karawa da Lyon ta ƙasar Faransa. Manchester United ɗin ce ke da ci 2-0 yanzu haka. Kuma wasan farko an tashi 2-2 ne, saboda haka yanzu wasa gida da waje yana matsayin 4-2 kenan. Sannan akwai ɗaya wasa da Tottenham ke bugawa da Frankfurt a ƙasar Jamus, kuma Tottenham ɗin ce ke ci da 1-0. Sannan akwai wasa tsakanin Athletic Bilbao ta Spaniya da kuma Rangers ta ƙasar Scotland, kuma Athletic ɗin ce ke ci 1-0, kuma wasan da aka buga na farko an tashi ne babu ci. Sai kuma wasa na ƙarshe na huɗu kenan da Lazio ta ƙasar Italiya ke bugawa da Bodo Glimt ta ƙasar Norway, kuma Lazio ce ke kan gaba da ci 1-0.
Da sauran aiki kenan, tun da kaga yanzu aka tafi hutun rabin lokaci, ba san da abubuwan za su kaya ba nan gaba. To kamar a 'yar ƙaramar gasar zakarun Turai fata Conference League, me ake ciki?
To ita ma wannan gasa wasanni ne ake buga su, kuma babba daga ciki shine wanda ƙungiyar Chelsea ke bugawa da Legia Warsaw ta ƙasar Poland. Kuma sakamakon yana cewa ne ita Chelsea wato ita ce take kan gaba, amma dai wasan da ake bugawa a yanzu 1-1 ake.
Wasan baya kamar Chelsea Yawan ƙwallaye kenan.
Yawwa. Yawwa, kuma aka haɗo da wasan baya wanda Chelsea ta ci 3-0 a wancan, ya zama wasa 4-1 kenan gida da waje yanzu haka, Umaima. Kuma ita Chelsea, kamar yadda muka sha bayani, ita ce kusan babbar ƙungiya a wannan gasa, kuma magoya bayanta suna ganin kamar su za su wahure kofin ma saboda yadda suke
suna ganin kamar ai gaba ɗaya sauran ƙungiyoyin kamar sun fi su kwari ko?
Sosai kuwa, kuma alamu na nuna haka.
To sauran wasanni fa?
To a sauran wasanni, Umaima, idan muka gangaro gasar Premier Najeriya, wato kotun ɗa'ar ma'aikata ce a ƙasar ta samu ƙungiyar Nasarawa United da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta NFF da laifin gazawa wajen samar da wato kayayyakin kulawa da lafiya da suka dace, wanda hakan ya jawo mutuwar ɗan wasan ita Nasarawa United mai suna Chineme Martins a watan Maris na shekarar 2020. Kuma kotun yanzu ta ba da umarnin ita Nasarawa United lallai ta biya diya ga iyalan wannan dan wasa mai shekara 23.
Umar, ka san wannan batu ya ta janyo cece kuce a duniyar wasanni, musamman a Najeriya ma.
Sosai kuwa, domin rahoton ita akwai ƙungiyar 'yan wasa, ƙwararrun 'yan wasa ta duniya wadda ta ba da rahoton cewa rahoton da hukumar NFF ta fitar ya nuna cewa lokacin da aka take wasan babu likita a filin wasan, Umaima, sannan babu motar ɗaukar marasa lafiya mai aiki. Saboda haka sakacin ya fito ƙarara, kuma yanzu abin da ake jira a gani shine su aiwatar da umarnin da kotu ta bayar.
To Allah ya sa wannan ya sa ya zama izina a gare su a gyara harkokin wasanni. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske Umar Mika'il kenan, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai dai ina sanar da masu saurare cewa a garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin labaran wasannin. Babban labari a shafin na cewa yadda Najeriya da Nijar suka daidaita dangantaka tsakanin su.
Akwai yadda mutane ke rayuwa cikin fargaba a garuruwan da Boko Haram ke iko da su. Akwai kuma labari a shafinmu na kai tsaye, sai a je a duba waɗannan irin labarai muka wallafa. A gaida Raliya Zubairu wadda ita ce ta tsara wannan shirin, sai Fatawul Muhammad da ya sada ni da ku. Sunana Umaima daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a kwana lafiya.